Ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Ƙarasawa ta yi ta zauna daga gefen matar kawai ta ce wa Zainaba inta Afi. Matar ce ta ce mata, Afi Sula ya ji da ya shirye-shirye daga jiya. Ta ce, gashi nan fa na gaji sosai. Gashi nan fa na gaji sosai. Ina su Atutu, Abba Muhammad da Adam? Ce mata ta yi suna gida, ba mu zo tare ba, an jima za a kawo su. Juyawa ta yi ta dubi Mom da ke jiranta ta gama faɗa mata dalilinta na fitowa ana mata gyaran jiki. Ce mata ta yi, Mom, yanzu Aliyu ya kira ni, wai za a turo a ɗauke ni ƙarfe 5 a kai ni gidan ƙanwar maman shi. Wai akwai wani abu da za su yi min, daga can za mu wuce wajen wushe-wushe. Kuma ma wai kayan da zan saka ma su za su bani. Cikin ɗaga murya Mom ta fara magana, ni fa abin nan na Hajiya Bilkis ya ishe ni. Wata al'adar su ce bamu gani ba fara bikin nan? Ni sanin da na yi wa Hajiya Bilkis ma ba Kanuriya ba ce, amma gaba ɗaya dan tana auren Kanuri ta canza gaba ɗaya. Ana yake wani latul a Jemana kuma da suke cewa su za su baki kayan kisa. Ai ganin kasawar su ne yasa muka ce za mu yi miki komai. Da har muka ce muna so, ai ya ci a kawo miki, kin fi ƙarfin akwatuna 40. Ba dan babanku ya ce a bari ba kuma zai saba wa duk wanda ya tada maganan, wallahi da sai an maida masa, tunda dama cewa ta yi a dawo da shi in muka ki karɓa. Ya zai ce ta ce, Mom, ai ita ta bi ta liƙe wa yaron kamar babu wani namiji a duniya sai shi. Ni gaba ɗayan shi bai min ba, sai girman kai da ɗauke da shi kamar mutumin da matar da aka kira da Zainaba ta ce, to ko yanzu menene na tada jijiyoyin wuya? Ai da mu suke zancen, ku bari kawai a gama bikin za su shiga hannu. Ta yi yadda ya ce ɗin, an jima in ya turo direba ki je, tashi ki je a gama miki gyaran kamin lokacin ya. Da haka ta miƙe ta koma ɗakin, tana zama ta kira shi, an sa ya shiru yana jiran ya ji me za ta ce. Hello baby, to me ya kashe wayan? In ka shirya ka turo motan faɗa wa su Mom sun ce in je. Ce mata yi okay, yayi kyau, by 5 zai zo. Ya katse wayan. Ƙarfe 6 na yamma anti ta dawo gida, lokacin har Batul sun dawo. A falo ta zauna ta kira wayan Batul ta ce mata ta dawo. Saukowa ta yi mata sanda zuwa, zama ta yi daga gefen ta ce, anti, ya gidan biki? Ce mata ta yi lafiya Batul, masha Allah, gobe za su je Maiduguri ɗaurin aure, har baba ma zai je, amma shi sai ranar ɗaurin auren ji bikin. Baki Batul ta saɓe ta ce, Allah ya ba su zaman lafiya, amin ta ce. Sannan ta ce mata, yaushe kuka dawo ne? Tun 3:30 suka sauke ni a gida, ita kuma Farida ta wuce gida. Ta sake cewa, anti, magana admission ɗina kun yi magana da baba? Time yana wucewa. Anti ce ta ce, ni na manta ma Batul, amma yau za mu yi magana insha Allah. Allah dai ya sa kar in manta, amin ta amsa da sannan suka miƙe a tare suka je yin sallah dan an fara kira. Batul ɗaki bayan ta idar da sallah ta zauna tana game a MacBook ɗinta. Yusuf ce ta shigo ta ce mata, ya Batul, mama tana kiran ki, tana ɗakinta. Ce mata ta yi, ki ce ina zuwa. Ta juya ta fita, tana fita ta ɗauke MacBook ɗin akan cinyarta ta mayar gefe. Miƙewa ta yi ta bayan Yusra da sallama ta shiga. Ta tarar anti tana duba abu a closet ɗinta. Kayan ta ƙarasawa ta yi cikin ɗakin tare da sallama, ta zauna akan makeken gadon ɗakin. Cewa ta yi, anti, gani. Sai da dama dubo kayan da take nema sannan ta cewa Batul, ki je ki shirya, za mu tafi wushe-wushen Aliyu, ƙarfe 8 za mu fita, ki je maza ki shirya. Da sauri Batul ta ɗago kanta tana kallon anti, ganin anti ko noticing kallon da take mata ma bata yi ba yasa ta cewa anti, wushe wushe kuma? Ni fa ba zan je, tun ɗazu ma na faɗa wa Farida, kuma ma ban shirya ba fa. Ba tare da anti ta kalle ta ba ta ce, ki tashi ki je ki shirya, jama'a sai tambaya na ina kike ake, wasu ma cewa suke ni ke hana ki fitowa, bayan halinki ne na kin jama'a yake hana ki shiga taro. Ki tashi ki je ki shirya. Tana faɗa mata tana warware lafayan da ta ɗauko. Baki ba ta zumburo, ranta a ɓace ta miƙe ta fita. Ɗakin da ta isa ta zauna akan gado, gaba ɗayan ranta a dagule. To ita wani kaya ma za ta sa bayan angon ma ba son mutane yake ba? Shine za a ce wai sai an je bikin shi? Miƙewa ta yi ta shiga toilet ta watsa ruwa ta fito. Zama ta yi shafe jikinta da mai, sannan ta isa closet ɗin kayanta ta ciro abaya ɗaya hanga na allayl mai kyau da purple crystal a jiki ta sa. Gashinta ta taje ta ƙara packing ɗin shi, sannan ta shafa powder ta saka kwalli a idonta da chapet a bakinta. Turarenta masu ƙanshi ta fesa ta sauko ƙasa tana jiran anti. Anti na sauko za ta ce wa ɗaya daga cikin masu aiki ya kira mata Batul. Ta ganta zaune a falo. Ce mata ta yi, Batul, ba na son iskanci, kina ji na? In ce ki je ki shirya shine zaki je ki wani sako min doguwar bakar riga? Dama na ga ranki bai so ba, shi yasa dole ki bata min rai ko? To ki wuce ki je ki canza su, kuma kar ki bata min lokaci. Miƙewa Batul ta yi ta ce, anti, ban san kayan da zan saka bane. Duk kayan ki kin ce min kin rasa na sawa. Ba wushe wushe bane ai, kina da.
Da gunshot da zaki saka, ki wuce ki je ki canza, ki daina ɓata min lokaci. Tafiya ta yi ta hara sama, kaya ta canza, ta saka shadda dark mai blue da baki, ɗinkin riga wrap da straight skirt, ta ɗauko ƙaramin jangel ta yafa, ta saka sarƙa da jan ɗan kunne. Su ma ja da abin hannunsu. Shoe rack ɗinta ta nufa, ta ɗauki slippers ɗinta baƙi ta saka. Ta yi kyau sosai har ta da sakowa ta yi. Anti bata ce mata komai ba, ta yi hanyar waje. Batul ma ta bi ta a baya. Mota anti ta buɗe ta shiga, Batul ma ta shiga gidan gaba. Fa'iza da ke riƙe da Abid suka zauna a baya, ita da Yusra. Anti ke tuka motar suka ɗau hanyar inda za a event ɗin. Parking suka yi a wajen parking ɗin motoci. Suna fitowa daga mota sautin kiɗa ke tashi a wajen. Tana fitowa daga mota wata Rolls Royce ta danno kanta wajen, daidai fuskan Batul motan ya haska. Tsayawa ta yi, mai motan ya gama iskancin shi na haske mata ido, sai ta tafi don bata gani. Su anti har sun yi gaba sun barta. Ƙofar motan aka buɗe, iska ne ya buso mata ƙanshin turaren kanta, ta dago don ta san mai turaren. Kashe wutan motar aka yi, tana dago ido fuskan Abu Trap idon ta ya sauka akai. Ba kaɗan ba yayi kyau, kaftan sky blue ya saka, yayi kyau sosai. Shirt tsirre bane makale a idon shi. Gani ta yana tahowa hanyar ta, tsayawa ta ta kasa motsi sai bugun da zuciyanta ya fara. Ganin yana nufo ta ne ta yi masa ta riƙe rigan cikin tare ban glass ɗin da ke fuskan shi ya cire. Ido huɗu suka yi da Batul. Kasa ɗauke idon ta daga kallon shi, shi ma hakan bai ɗauke nashi ba. Sai da ya iso har inda take sannan ya tsaya. Idon ta ta ɗauke daga kallon shi, shi kuma ya ci gaba da kallon nata. A hankali ta sake riƙon da ta yi wa riganta, ya buɗe baki kenan zai yi mata magana, ta juya a guje ta bar wajen. Ran shi ne bala'in ɓaci, ya daka mata tsawa, "Batul!" Ko juyawa ba ta yi ba, ta ci gaba da gurin ta sosai. Ran shi ya ɓaci, ba sau ɗaya ba yanzu tana mishi irin haka, sai yana mata magana ta gudu. Tunawa yayi da ranar da ya fara ganin ta, ranar Idi haka. Ya buɗe baki kenan zai ce mata ta gyara gyalen kanta, gashinta ne a waje, ta ƙi koda tsayawa jin me zai ce mata, da gudu. Ko ɗazu ma haka ta yi mishi, ta gudu daga ɗakin. Yana kwala mata kira inda ta fito, inda ta biya kafawa ido yana daga tsaye. Jiya ya an dafa shi ta baya. Masa ne ya zagayo gaban shi ya ce mishi, "Yanzu amarya ta kira ni, wai suna ciki tun ɗazu suna jiran ba mu zo ba, shine suka shigo." Juyawa ya dubi masan sannan ya ce, "To mu shiga." Shi da tawagar sauran abokan shi da kana ganin su kasan da gaske suke su ja karasa ciki. Fili ne babba zagaye da kujeru, daga ciki biyu aka kasa wajen side ɗin amarya da gefen su ƙawayenta da dangi. Sun sha ankon atamfa maroon, sun yi kyau sosai kasancewar su farare. Ɗayan side ɗin dangin ango ne su ma da ankon su na iri ɗaya da Batul da ta saka. Daga gefe side ɗin amarya ne da ango, an yi musu rumfan fulawa da kujeru biyu. Mutane ne cike a wajen, wasu na zaune, wasu na kai kawo. Kamal da Mansur ne daga tsakiya riƙe da mic suna tururo waƙa. Ganin ango da abokansa sun shigo ya sa mawaƙan ƙara kaimin waƙar su. Ƙanshin turaren wuta ke tashi ta kowane angle. Tuni wajen ya kare da hayaniya, ƙawayen amarya aka fara kira su yi rawa da danginta. Suna shiga sun tattaka rawa sosai, sannan aka kira family ɗin ango. Batul na zaune ita da Farida, duk ranta a ɓace, gaba ɗaya bata so anti ta sa ta zuwa wajen nan ba. Ta ƙagara a yi abin da za a yi ta koma gida. Irin yan uwan dangi ne ya sa Farida miƙewa za ta shiga wajen rawa tare da janyo hannun Batul. Warce hannunta ta yi daga riƙon da Farida ta yi mata, ta ce, "Me haka kike jana? Me zan tashi in yi miki?" "Rawa mana, baki ji ana kiran mu bane? Ai ni komai rashin shirin mu da ya abu sai na yi rawa, ba namu ba ma mun yi bare na gida," ta faɗa tana dariya. "A dawo lafiya," in ji Batul, ta sunkuyar da kanta ta ci gaba da danna wayanta. Farida ganin da gaske Batul take yasa ta juyawa ta shiga filin rawar. Rawa sosai su Farida suka yi da sauran family, sai da suka gama lokacin aka kira ango da amarya su fito su rawa. Miƙewa suka yi a tare shi da Ajida. Sosai ta yi kyau, baƙin lace ta saka da blue lafaya, an yi mata laisa kitson gaba da aka bi aka yi mishi ado da gold, sai ya ƙara mata kyau. Ko ina a jikinta gold ne, har anklet ɗin da ta saka na gold da nose ring. Hannayensu makale cikin na juna suka tashi suka isa filin rawar. Mutane da suka shigo ana ta musu liƙi, abokan ango da iras suke zubawa amarya. Sau ɗaya ba sau ta ɗago kanta ta kalle su ta mayar wayansa ne ta ga yana ringing. Anti ke kiranta. Juyawa sai ta dubi inda anti ke zaune, ta ga tana mata alama da ta zo. Ta zo da hannu ta shi ta yi ta isa inda anti ke zaune, sai da ta zauna a empty kujerar da ke gefen anti sannan ta ce, "Anti, gani." Jakanta ta ɗauko sannan ta ciro bundle ɗin 100,000 sabbi dal ta miƙa wa Batul da ido. Batul ta bi kuɗin tana jira ta ji na meye. Na ki je ki wa ango da amarya liƙi, ni ba na son tashi saboda Abid. Batul gaba ɗaya bata yi zaton abin da anti za ta sa ta yi ba kenan. Ranta ya ɓaci amma bata yi musu ba dan ba ta son ɓata wa anti rai kamar ɗazu.
In ta ansa, sannan ta miƙe kamar mai shirin yin kuka. Rai ɓace ta isa inda suke. 'Yan dubu dubun nan ta riƙa cirowa tana yi wa amarya liƙi da shi. Wani mugun harara ajiye ta Batul ta ɗaga, ƙarshe ma barin wajen ta yi, ta koma daga gefe wajen danginta. Batul bata san ma ta yi ba. Kuɗin da yake hannun ta bi da ido, ko rabi bata liƙa ba. Juyawa sai ta dubi Abu Sharp, ta ga idon shi na kanta. Sauri ta yi ta ɗauke nata idon. Anti ta sake waiga ta duba inda take zaune, ta ga tana kallon wajen su. Babu damar ta bar wajen, kawai kuɗin ta fara zara tana yi wa Abu Turab liƙi da ido ya kafa.